Ba, amma idan an zo da magana suna yarda wallahi. Kuma wallahi sun san mu fiye da masu kawo musu labari. Sun san komai na gidajenmu, har ma in sun shigo inda zai yiwu da a ce suna da, in ba dan wani tunaninsu ba, ya kamata su kalli su ga in za a yi a ina za a yi. Akan Jawahirul Ma'ani ko akan Kashiful Ilbas. Tun da abin ne faru, duk wanda ya shiga in ma ya ce wallahi ina shiga warkar Jawahirul Ma'ani na fara gani. Wani ya ce wallahi warkar Kashiful Ilbas na fara gani. Dukkan kayan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Na ce to alhamdulillah, ka tabbatar dai ba kayana ba ne ya ƙone ko? Ba wani abu nawa, ba wata wasiƙar ubana a ciki da ka gani ko wani abu nasu. Da ka shiga wani abu na Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim za ka gani. Amma a haka 'yan ɗariƙa suke jin daɗi, 'yan izala suke baƙin ciki, suna damuwa. In zargi ne, akwai wanda ya kai ɗan izala zargin ɗan ɗariƙa? Amma mu zauna da 'yan izala shekara 3, shekara 5, shekara 10 suna faɗin alkhairi, sai ɗan ɗariƙa ne zai faɗi sharri. A ba ku gane karatun ba ne. Wannan abin da na furta muku ai wallahi shine hujjarsu. Amma in ba haka ba to yau na faɗa, kar su rage komai. Duk abin da suke ji wani ya taɓa gaya musu suna gani kamar wani abu ne, a kira mu kai a je kotu, a kira shi, a kira mu, a ta kar a rage komai, a faɗe shi a ranar duniya za ta san me aka yi. Amma a dinga yin wani abu haka wani iri, a kira a zo a zauna. Majalisanmu tun na shekara 20 har yau yana nan. Ya kamata a bi a ga me muke koya matasa. Gidajenmu muka yi tafiya mai wata. Wani muƙaddami ne ke barin gidajen, wani muƙaddami ne ke buɗe gidansa kamar yadda gidajenmu yake a buɗe? Waye shi? A faɗe shi. Wanda duk wanda ya ga dama zai faɗa cikin gidan. Amma masu zuwa gidan ba su ga wannan ba, sai wanda bai zuwa yana bakin kasuwan bacci. Kawai shi kenan ɗan Tudun Wada kawai yana zaman majalisa da dandali shine zai ba da labari. Saboda haka wannan maganan haka take. Wallahi ba mai tausayin ku. Buƙatar su kawai su yi harkokinsu tare taren su, su samu yan kuɗaɗen su, su raba, su canza motoci, su gina gidaje. Amma ba wani maganan matasan ɗariƙa a cikin lissafinsu. Ba maganan matasan ɗariƙa a cikin lissafinsu. Kai hatta wannan tarurrukan da ake duka na maulidan nan, an gaya maka wai maulidin Shehu Tijjani ake nufi ko Shehu Ibrahim? Dan ba a faɗa? Su faɗa su zo su ɗauki Alkur'ani su rantse Shehu Ibrahim suke wa. Zancen banza, zancen wofi. Saboda haka daga yau ba magana ɗaga ƙafa. Duk mutumin da yake ji ya kai ko ya isa, bismillah. Maganan mutunci Shehu Tijjani ne mutuncin, Shehu Ibrahim ne mutunci. In an kau da su, bismillah. In har wani yana tunani cewa wai shi yana da wani abu wanda yake gani wai zai iya wani, na rantse da Allah duk mutumin da ga na ɗaga mai kafa, Shehu Tijjani hango ko Shehu Ibrahim. In ka kau da su ko, wallahi zan kifar da kai kiftar ido kamar an kara. Baka sani ba. Saboda haka wannan maganar na fa ku yaɗa ta ku kai wa kowa. Duk wani muƙaddami da ya kwana a Kaduna ya tashi ku kai masa. Da wani malamai da kuke gani suke gayyatuwa su kai su gidajen TV, gidajen rediyo, billahi allazi la ilaha illa huwa, abinci suke nema da malaman, ba Allah suke nufi ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Da wani tarurruka da kaga suna yi a kira gwamnati a ce wai za a taimaki ɗariƙa. Wace ɗariƙa suke taimako? Ku gaya min makaranta ƙwara ɗaya ƙwaƙƙwara a Kaduna wadda ake koyar da Larabci da Turanci. Ina take? Ina masallaci ƙwaya ɗaya ƙwaƙƙwara wanda mutum zai shiga yana ibada cikin huduri da kwanciyar hankali? Masallatansu ban ana sallah, in liman ya ce Allahu Akbar, ladan ya ce Allahu Akbar, sai ka ji yara sun ce Allahu Akbar, sannan na waje ji. Shine irin masallatansu. Ka je ka kalli masallatan 'yan izala haka su. Kuma kullum ana maganar cewa 'yan izala ana ba su kuɗi. Dukkan hanyoyin da 'yan izala suke bi yanzu ba gashi shi mu ma muke bi. To me yasa an karɓi kuɗin ba za a yi aiki ba? Ina gaya muku wannan maganar ku gane, kuma kuna gani kamar in ba ma nan za ku gani wannan abun ba ya tsayawa zai ba. Duk mutumin da ya shiga ya ɗanɗana daɗin kuɗi, to ba abin da ya dame shi da maganar matasa, kawai a je a samu a raba kawai. Kuma ita kan.